وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Neman tsira ga barin kallon matan da ba nasa ba, to ya lazimci yin azumi. Haka na dukkanin wanda yake son ya tsira ga barin ya fada ya je ya aikata zina, abar da Allah subhanahu wata'ala ya haramta ta, ba cewa ya ma kada a yi ta ba, cewa ya kada a kusance ta, yace wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Wanda duk yake so Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi ga barin wannan mummunan ɗabi'a, wannan mummunan ta'ada, to sai ya lazamci yin azumi. Mutum ba zai iya yin azumi na koda yaushe ba, siyamar dahar yana ɗaya daga cikin azummukan da aka karhanta. To amma yayi siyamu Dawud, yau yayi, gobe ya sha, jibi yayi, gata ya sha, citta yayi, wata kuma ranar da za ta zo bayan ta ya sha. Wannan shine siyamu Dawud, shine mafificin azumi. In shi ma ba zai iya ba, to sai ya zama yayi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya riƙa yin azumin ranar Litinin da kuma azumin ranar Alhamis, shi ma dan Allah dan Annabi. Ina kiran jama'a, dan yanzu na ga har alfahari ake da shi, ana nuna wa mutane mutum yana aini azumi nake. Ai la la, mutum yayi dan Allah, mutum yayi dan Allah, kuma ka kalli wanda yayi bai yi ba, shi ma daidai yayi, ba kuma laifi yayi ba, ba laifi yayi ba. Kai dai da kai, idan ka bar abinka a ranka, a zuciyarka, kana azumta saboda manzon Allah yana azumtar wa'annan ranaku guda biyu. Saboda an tambaye shi an ce, ya Rasulallah, me yasa kake azumtar ranar Litinin? Yace ina azumtar ranar Litinin ne saboda ranar aka haife ni. Kaga Annabi yayi farin ciki da ranar da aka haife shi. Aka ce to ya Rasulallah, me yasa kake azumtar ranar Alhamis? Yace ina azumtar ranar Alhamis saboda ranar ne ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala, ni kuma ina so ya zama an ɗaukaka aiki na, ina azumtar wannan rana. To saboda haka ya zama muna yi da kyakkyawan niyya, muna yi da ikhlasin niyya, ba don wani ya gani ba, ba don wani ya riƙa cewa ai wane mai azumi ne duk Alhamis duk Litinin sai ya yi azumi ba, ko ku ai wane mai azumi ne duk Litinin sai ya yi azumi, ko ku ai wane mai azumi ne duk Litinin duk Alhamis sai ya yi azumi. To wallahi idan da wannan niyya kake yi, ka tabbata kishirwar banza kake yi, baka da lada a gurin Allah ko da guda ɗaya. Kuma za ka tashi cikin irin sumfin jama'ar da muka faɗa a baya, a yi musu iflasi. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tambayar sahabbansa cewa shin kun san wanda aka yi wa iflasi? Me iflasi? Wa aka yi iflasi? Sahabbai suka ce ai iflasi shine kana da abu a zo a kwashe abun, a kwashe wannan abun, ko kana ba ana bin ka bashi, duk a zo a tattare abunka, ya zama ba ka da komai, an kwashe shi ya tafi a gun bashi. Annabi ya ce wannan ba shine mai iflasi ba. Mai iflasi shine wanda zai waye gari ranar alkiyama ya zalunci wancan, a kwashe wancan a kayan nasa na alkhairi, a ɗora wancan, ya zama ya yi abu riya, a kwashe hasanar, ya zalunci wancan ba shi da hasanar ma, a ɗebo zunubin wancan a ɗora masa. Wannan shine mai iflasi. Idan ya zama dukkanin abin da kake yi ba kana yi dan Allah ba ne, ba kana yi dan zatin Allah ba ne, to ka tabbata kana cikin waɗanda za a yi wa ikhlasi ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu. To kaga in kana so ka kiyaye kanka.